Ta ba wani abin da ake kiransa jin daɗi gamsasshe. Kullu ma nusammihi, duk abin da muke ambatansa lazzatan, jin daɗi, ko kullama nusammihi, in an yi taqdimul maf'ulin kenan, duk abin da muke ma kiransa jin daɗi, fa inna ma huwa khurujun min at-ta'ab. Duk wani abin da kake ganin sa jin daɗi ne, in kai masa kallon nutsuwa, daga wahalar rashin wannan abin aka fice, sai aka samu wannan abin, sai ake an samu jin daɗi gaba ɗaya rayuwa. Shine an fita ne daga rashin jin daɗin wannan abin. Faƙat idza faraja Allahu alaina min azabin, idan Allah ya yi mana wata azaba, wata wahala, nusammihi lazzatan, sai mu ce wannan ai jin daɗi ne. Ala sabilil misali, mutum ya ce ya ci abinci mai daɗi, ai ɗan adam yakan faɗi haka, ai ya ci abinci mai daɗi. To ya ka yi ji daɗin abinci? Yunwa ce ta koro shi. Ita yunwa ai bala'i ce, sai da yunwa ta koro mutum sannan ya sha'awa ya ce ya ji abu, ya ci abinci mai daɗi. Ashe ta cikin kadarkon wahalar yunwa ya biyo. Inna ma hiya najatun min musibatil ju'i, ashe tsira aka yi daga masifar ainihin yunwa kurum. Kadal ju'u an yi hulakana, yunwa ta kusata ta hallaka mu. Farajallahu alaina bil akali, sai Allah ya kawo cin abinci. Haka shan ruwa ko wani shan abu mai daɗi, duk lokacin da wani ce ya sha wani abu mai daɗi, ai ya fito daga azabar ƙishirwa ne. Haka nan duk lokacin da aka ce mutum ya samu lafiya, ai ya fita daga cutar rashin lafiya, ya fita daga masifar cuta ne. Haka nan idan mutum ya ce ya sa tufafi, ai kafin tufafin, da ba tufafin, da a cikin bala'in tsaraici ake. To kaga wannan kenan, shine a cikin kaskancin wato tsaraici. Kullu ma nahsibuhu ladhatan al'ana, idza tafakkarta tajiduhu khurujan min al'azabi faqat. Duk wani abin da muke kiransa jin daɗi, in dai ka duba za ka daga wata matsala aka fita. La lazzata fi duniya, ba wani abin da ake kiransa lazza, jin daɗi a cikin duniya, al'ana, a yanzu, idza tafakkarta tajiduhu khurujan min al'azabi faqat. La lazzata fi dunya, tabun ala ta'abin, wahala ce akan wahala. La lazzata illa fil janna, ba wani jin daɗi da za a yi shi na dindindin sai a cikin aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟
To ita sunna ta Alqur'ani galiban, wato al'adar Qur'ani, duk inda ce al'insan ana idlaqin sa galibi ga wanda yake kangararre. Shi yasa anan Allah sai ya lamirin shi mutum din anan ana nufin wani mutum ne da ake kiransa Abul Ashaddi, mai ƙarfi. Wani mutum ne da aka yi shi a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine dalilin saukar wannan aya. Shi Abul Ashaddi dan Kalda, wato wani mutum ne mai matuƙar ƙarfi. Yana daga cikin ƙarfinsa ya kasance ɗan kokawa ne. Duk wanda ya kokawa da shi sai ya kada shi. Haka ya dinga kifar da mutane, dinga kifar da mutane. To bayan ya kai matuƙa an kasa kada shi, shi yakan sa a feɗe raƙumi, ya zo ya ɗora diddigensa a kai, ya take fatar raƙumin, ya ce ƙarti su zo su ja. In dai sun janye wannan fatar raƙumin daga diga-digansa, to shi ya ba su kyauta, kamar an kada shi kenan. Haka za su zo su ja, sai dai wannan fata ta tsinke gaba ɗaya. To shi kuma sai zamana Allah ya jefa masa adawa ga sayyidul wujudi. Shine Allah ya ce to za mu game da kai, ba wanda yake mummunar ladabi a wannan janabi ba mai fata-fata da shi ba. Shi kamar yadda ya ka a nan, gashi nan a sharhi, ya ce ta sauka akan Abul Ashaddi, sunansa asali Usaidu dan Kalda Aljumahi, mai tsananin ƙarfi ne. Kamar yadda karatu ya gabata, yana ɗora ƙafarsa akan fatar raƙumi, ba a iya janyewa sai dai ta tsinke saboda ƙarfinsa. To kuma sai ya zamana ya ce wala yaqdiruna, ƙartin ba za su iya janye shi ba, sai dai fata ta tsinke. An yi zahazihu qadamahu, su jefa da su janye diddigensa, huwa min quwwati, saboda ƙarfinsa. To Allah ya ce tun da shi wannan yana kashe ku, yana da awai ya samu kuma ya kashe kuɗi a cikin adawa Allah, kuma yana ganin yana da ƙarfi, shine a ya hasabu Shi wannan ɗan adam yana tsammani ne, shine Abul Ashaddi, Allah ya qadara alaihi ahadun, yana ganin ba wanda yake da ikon ƙarfi a kansa. Idan mutane sun kasa ka da shi ko sun kasa janye wannan fata ta raƙumi, to yana tsammanin ba wanda ya fi ƙarfinsa, Allah ya fi ƙarfinsa. Inna Allah huwa razzaqu zul quwwa. Shi Allah shine zul quwwa ai. Wallahu qadirun alaihi, Allah yana da iko a kansa. Allah ya ce
يقول أهلكت مالا لبدا.
Har ma yana cewa shi ya kashe kuɗinsa masu yawa akan lamarin adawa ga sayyidul wujudi. Allah ya ce
أيحسب أن لم يره أحد.
Yana tsammani ba wani wanda ya gan shi, Allah yana ganin sa. Bima anfaqahu, cikin abin da ya siyar na adawa da sayyidul wujudi. Sai alima qadarahu, kuma Allah ya san iya matsayinsa. Wallahu alimun, Allah masani ne da abin da shi wannan maƙiyi na manzo Allah yake tanadi, kuma ba zai razanar da, to me zai razanar da Allah bayan Allah shi ya komai? Ma khalqukum wala ba'asukum illa ka nafsin wahida. Idan ƙarti suna jin tsoronsa, to wannan wato ina ruwan Allah da jin tsoron ƙarti? Shine abin da yake nufi ana. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
ألم نجعل له عينين.
Shi bai san mu ba ne, ba mu muka halice shi ba har muka sa masa idanuwa guda biyu? Wannan ana nufi ga Abul Ashaddi da kuma duk wani ma mutum, saboda duk wani mutum yana kan wannan siffa, an yi shi da ido biyu, sai dai illa ruɗa mutum ya samu, amma asal dai idan mutum guda biyu ne. Ba mu muka sanya wa wannan mutum idanu guda biyu ba?
ولسانا وشفتين.
Ba mu muka sa masa harshe ba, kuma muka sa masa shafataini, labba guda biyu? Cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam, ya ba shi idanuwa guda biyu, ya ba shi harshe da zai yi furci da shi, ya ba shi labba, labban nan guda biyu saboda su zama murfi ne ga ainihin wannan harshe. Fa innal insana, domin shi ɗan adam, alfarqu bainahu wa baina ghairihi, bambancinsa da waninsa wajen furta yare kamar dabbobi, bambancin ɗan adam bayyana abin da yake nufi da harshen nan nasa shine bambancinsa da dabbobi. Al-lisanu nisful insani, shi harshe da ake magana a nan rabin ɗan adam ne. Alfarqu bainal hayawani annatiq wa ghairihi al-lisan, wato bambancin dabbobi masu magana, an ce addabatu, wato kullu ma yadubbu al-ard. Bambancin mutum da dabbobi magana da harshe kawai. Fihi, a cikin harshe ne, yakmulul mar'u, mutum ya samu daraja yanzu ya samu ɗaukaka, wa bihi yanqusu, kuma a dalilin harshe ɗan adam yake samun tawaya. Kullu kamalatihi muktasabatun bilisani, darajojin ɗan adam da matsayinsa suna tabbata da harshensa. Wa kazalika naqaisuhu, haka nan ma tawayewarsa. Mutumin da baka sani ba, kamar yadda Larabawa suke cewa takallam tu'raf, ka yi magana sai a san ka, sai a gane ka. Da yawa wanda da kana ganinsa ba kowa ba ne, ba komai ba ne, da ya tashi a bainar jama'a sai ka ga maganarsa ta fito da darajarsa, ya ƙara samun kima. Kuma sau da yawa za ka ga mutum a cikin kamala da cika da girma, amma da ya buɗe baki sai ka gane ashe fanko ne. Kaga harshe ne yake alƙalin haka. Cika tana zuwa ta dalilin harshe, hakan nan naƙasu tana zuwa ta dalilin harshe. Kullu kamalati muktasabatun bilisani wa kadhalika naqaisu. Walamma kana lisanu shadidul hatar, to da harshe ya zama mai tsananin haɗari, kamar yadda manzo Allah yake gaya wannan sahabi nasa, yana cewa ala ukbiruka bi malaki zalika kullihi, Da manzo Allah ya faɗi ƙololuwan musulunci, ya faɗi tozon musulunci, ya faɗi komai, sai ya ce to bari in gaya ma abin da ya mallake haka. Sai manzon Allah shine fa akhadha bi lisanihi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama harshensa, shi manzon Allah, a gaban wannan sahabi. Sai manzon Allah ya ce da shi: "Kuffa alaika haza." To abin da nake ma nasiha a kai, ka kiyaye wannan tsoka gaba taka, harshe kenan. Yanzu ne sai sa a yi mutum dukan tsiya, kuma yanzu ne sai sa mutum a yi mutum kyauta. Harshen ne dai. To shine maza Allah yake nuna wannan sahabi, ya ce ka kiyaye wannan tsokar taka, harshe kenan. To wannan sahabi sai ke gaya manzan Allah, ya ce wa inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi. Ah, to ya Rasulullah, daman akan iya mana kamun azaba saboda dalilin abin da muke magana? Sai manzo Allah ya ce kai canka, ka tsallake rijiya da baya. Ai babu abin da yake kifar da mutane a wuta. Wa hal yakubban nasa fin nari
illa hasad
ala manakirihim, ala menene, wa hal yakubban nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakirihim illa hasaid alsinatihim. Manzo Allah ya ce ai babu abin da yake kifar da mutane a cikin wuta su nadama da ake kifar da su akan fisakunsu ko akan hancinsu in banda girbe-girben harasansu. Girbe-girben harasa, wato faɗi ba a tambaye ka ba, tsugudidi, sharri. To wannan abin shi ke hallaka mutane, Allah ya kare mu.
Amin.
To shi sa a nan harshen a zahiri sai Allah ya yi masa makulli har kala biyu saboda caɓaɓakuwar harshe ba irin sauran gaɓoɓi ba ne da suke a fili. Shi da aka yi sai da aka sa haƙora su karɓe shi daga je kanka kuskura kai karambani. Sannan aka sa masa murfi guda biyu, su ne labba, saboda ya zama yana cikin kurkuku. Li'anna insana lisanuhu, shi ɗan adam harshensa, an tanaji harshe ne aiki yake kullum, ko dai na alhairi ko ya da shari, kuma yana da ƙarfin aiki. Kaga ita tattaki, hannu sai ya kama da shi, amma shi harshe ana zaune sai a dinga faɗar abubuwa da shi. Shine abin da yake faɗa a nan, lallai sai an tsare shi saboda sharrinsa, domin ita ƙafa in an zauna ba ita ba tafiya da an kashe gida, amma shi harshe ko ana zaune ne. Wal ainan, idanuwa da an rufe su shikenan. Wa amman lisan fa yatakallamu da'iman, amma shi harshe magana yake yi, sawa'un kana sahibuhu mashiyan aw qa'idan. Shi mai harshen yana tafe ne sai ya magana, ko yana zaune sai ya magana, ko ya yi kashin gida sai ya magana. Amma hannaye ba haka suke ba, idanuwa ba haka suke ba, ƙafa ba haka take ba. Fi mala'in, a cikin jama'a ya magana, au fi gairi mala'in, ko ba mutane ma sai ya magana. Wa kullu a'dha'il insani ta'jizu an ta'amala fi adami. Duk wata gaba ta ɗan adam ta kasa ta yi wani aiki cikin abin da babu shi. Hannu bai isa ya taɓa taɓa abin da babu ba, ƙafa ba ta isa ta taka abin da babu ba, kunne ba zai taɓa jin abin da babu ba, ido baya ganin abin da babu, amma harshe yana aiki cikin abin da babu. Ita ce ƙarya da ƙazafi. Ba abu ba sai ce an yi, haka yake yi. Ba a abu ba sai ya ƙirƙira ya ce an yi, ba abun sai harshe ya yaɗa. To sharrinsa ya fi na kowace gaba. Idan gari ya waye, in ji manzan Allah, duk gaɓoɓin ɗan adam suna lallaman harshe. Dan Allah ka ji tsoron Allah a kanmu, kai ne jagoranmu, kai ne oganmu, ka kiyaye mu, muna haɗa ka da Allah. Domin shi harshe yana magana cikin ma abin da babu.
A ƙirƙiri ƙarya da ƙazafi, a ce wane ya yi kaza, ya samu kaza, ko ya yi kaza, kuma a bibiya a gaba abin. Kwana nan wani abu ya auku, abin shi wanda ya abin ma abin ya damara. Wancan kisa da aka yi wani family ko mutum shidan nan, ai akwai wani wanda ya yi magana kaman gaske, za ka yi tsammani lokacin da yake magana wallahi yana ganin abu, amma da aka zo aka ci kukuye shi, sai gashi a nan babbai an zo yana cewa ba yi ba. Har suka sa masa suna, sun masa rawani aiko sunansa shugaban kaza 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 kaza. To me ya ja masa? Kafa ce ta ja masa? Hannu ne? Kunne ne? Ido ne? Me ya jawo? Harshe. Harshe ne ya ja masa wannan, harshen shi ya ja masa. To Allah ba mu kiyaye harshen mu. Yawa ya zamana cikin abin alhairi dan adam ya kamata ya sarrafa harshensa. Ya kalibu kasiran ya tasallatu alal khaliqi, yewa Allah ƙarya, bayin Allah ƙarya, yewa annaba ƙarya. Ba wani wanda yake maka a cikin gaɓoɓi sai harshe. La yajuzu an ahad. Falihaza ja'ala Allahu alaihi hisnan, saboda haka ne Allah ya sa masa kulliya, wato katanga ta kullewa, ya tsare shi. Huwal asnan, sune haƙora, aka tsare shi kuma da labba guda biyu. To wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa, wa innahu kasirul khatari alal insan, harshe mai yawan haɗari ne ga ɗan adam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
وهديناه النجدين.
Kuma ɗan adam mun shirye da shi tuddai guda biyu, wato tudu na farko inda zai aikin alhairi, wato hanyoyi guda biyu. In ya ga dama ya aikin alhairi, in ya ga dama ya akasin haka. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To najidai ɗin nan hanyoyi guda biyu, ko dai ya aikata alhairi ko ya aikata sabanin haka.
فلاقتحم العقبة.
Kai ɗan adam, me zai sa ba za ka tsallake kadarkon jahannama ba? Shine me yasa ba kai aikin alheri mana ka tsallake kadarkon jahannama? Halla jawaza sirata wa huwa hayyun. Me yasa ɗan adam ba zai tsallake sirati bai shiga aljanna yana raye?
وما أدراك ما العقبة.
To kai ne saurare, kai ne jin Alqur'ani, ka san abin da ake kira aqaba, tudu kuwa na tsallakewa a samu yardar Allah tun ana raye. Waye ka san haka? Menene aqaba ɗin nan? Kai yaya za ka tsallake wannan siraɗi ba kana raye? Menene aqaba ɗin, wato tudun tsallakewa?
فك رقبة.
Wato shine ‘yanta baiwa ko ‘yanta bawa. Wato ya zamana in ka lura duk abin da yake taimakon ɗan adam, to Allah yana son kai wannan. Ciyar da shi ne, shayar da shi ne, tufatar da shi ne, ilmantar da shi ne, wani abu ne na taimaka masa. To anan sai aka kawo fakku raqaba, wato ‘yanta baiwa. Shine man ataqa raqabatan fa ka'annama jawaza sirata. Wanda ya yanta baiwa ko bawa, to kamar ya tsallake wancan aqaba ne, wancan sirati. Wa huwa hayyun, yana rayi. Li'anna raqabata fiha kullu udwin fika, domin in ka yanta baiwa ko bawa, gaɓoɓin da yake jikinsa ko jikinta akwai a jikinka, kowace gaba ta fanshi gaɓarka. To a nan in dai an sake komawa a fahimtar Ƙur'ani, taimakon ɗan adam, ai yanta baiwa yana daga cikin taimakon ɗan adam. Shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hazihi fa'idatul itiqi. Shaykhul Islam ya ce nan shine fa'idar yanta baiwa. Hadisi daga Bara'u dan Azibu, Allah ya kare da gare shi. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce: "Ya Rasulullah, ina so ka nuna mini, ka sanar da ni aikin da in nayi wannan aikin zai shigar da ni aljanna." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Yanta baiwa da kuma wato kuɓutar da baiwa." To shi wannan sahabi sai ya ce: "Ya ma'aikin Allah, wato da ‘yanta baiwa da kuɓutar da baiwa duk ba ɗaya ba ne?" Sai manzo Allah ya ce: "A'a, ‘yanta baiwa taka ce ka ‘yanta ta, amma fakku Wadda kuka yi ishtiraki, kuka yi sharing kai da wani, kuka yantar da wannan. To shine wato wannan dai abin da Allah yake nufi, me zai tsallakar da mutum a cikin a lahira ya shiga aljanna? Yanta baiwa. Daga nan sai me?
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Idan baka samu damar yanta baiwa ba, ga abin da zaka shiga aljanna kana raye. Au it'amun, ko ciyarwa. Kuma karkare na samun ka, duk wani abin da yake ma'abocin hanta ne, ciyar da shi akwai lada, ballantana mutum. Yawa, musamman a irin wannan wata, a irin waɗannan kwanaki, idan mutane suna da abin da za su ciyar su shayar, kar su raina wannan abin. Falala ce babba, ana tsallake ka darkon wutar jahannama. Shine au it'amun, ko ciyarwa, fi yaumin, a wata iriyar rana, zi masgaba, ma'abociyar yunwa, kamar lokacin da aka shiga cikin matsalar abincin rayuwa ɗin nan. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa masu dama da kuɗi da abinci samun aljanna kai tsaye, domin alkhalqu iyalillah. Shi sa ita ciyarwa ɗin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ke magana, shi sa aka sanya ta a cikin tsari na fansar dokar karya dokar Allah. Ala sabilil misali, idan mutum ya yi rantsuwa zai yi kaza kuma bai yi ba, aka ce zai yi kafara. A cikin kafaran nan akwai ciyarwa. Idan mutum ya karya azumin Ramadana da gangan, a cikin kafararsa, a cikin tsari akwai ɓangaren ciyarwa. Idan mutum ya yi rantsuwar zihari dangane da matarsa, ya ce ita kamar mahaifiyarsa, to akwai magana ciyarwa a cikin wannan kafara, akwai magana ciyarwa, amma magana ce ta a ciyar da ɗan adam. Haka idan mutum ya yi kisan kai, ya zamana zai yi kafara, a cikin kafarar kisan kai akwai magana ciyarwa. Idan mutum ya je aikin hajji, ya yi abin da yake za a ɗora masa tara, akwai magana ciyarwa. To duk waɗannan ana nuna kulawa da halittar Allah, taimakonta, a cikin ta samun yardar Allah yake. Yawwa, shine a nan ya ce ko ciyarwa a ranar da take ma'abociyar yunwa. To a ciyar wa za a ciyar?
يتيما ذا مقربة.
A ciyar da maraya, shine ciyar da maraya, marayan da yake kuna da dangantaka da shi ta ɓangaren mahaifinsa ko ta ɓangaren mahaifiyarsa, shine maraya ma'abocin kusatuwa gare ka, ciyar da shi za ka shiga aljanna.
أو مسكينا ذا متربة.
Ko kuma miskini, talaka fitik, wanda talauci ya masa budu-budu, shine mataraba, ai daga turabu ne, wanda talauci ya masa dukun-dukun, to taimake shi, ciyar da shi, za ka tsallake ka darkon wutar jahannama ka shiga aljanna. Shine wato miskinan za mataraba.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Shine ciyarwar nan ba, kuma ya zama daga cikin waɗanda suka yi imani, mutanen da suka yi imani suka yi wasiya a tsakaninsu da yin haƙuri, domin duk mutumin da ya yi imani sai ya yi haƙuri, kamar yadda za mu samu a surorin gaba. A baya ma ai suratul wannan sura tana cewa hasiban nasu an yi tura ko an yaqulu amanna wa hum la yaftunun. Su mutane suna tsammanin kawai idan sun ce sun yi imani za a bar su babu tsunkune tsunkune, babu zungure zungure. A'a, ba za a yi haka ba. Sunnar Allah ya jarabe ka. To shi wanda aka ce ya tsallake wutar jahannama ɗin nan da ‘yanta baiwa ko ciyar da mai jin yunwa a lokacin da ake wahala, ko ciyar da maraya ko talaka, sannan kuma mutum fa in yayi sai ya zama yana daga cikin masu imani. Domin ƙa'idar aikin ibada, idan mutum ba musulmi ba ne, ai bai yanki tiket ɗin da in yayi abu ma za a biya shi a cikin addini ba. To wannan wanda ya haka ya zama daga cikin masu imani, Wanda suke wasicceniyar juna da haƙuri akan bin Allah da kuma haƙuri a cikin musiba da ta samu ɗan adam. Wato shi haƙurin nan kala-kala ne. Akwai haƙuri a bisa dagiya akan bin Allah, akwai kuma haƙuri a bisa ƙauracewa saɓan Allah, akwai haƙuri a bisa jurewa cutarwar halittar Allah. Wani yana jin daɗin ibadan ma daɗinta yake ji, in yana yin ibadar daɗi yake ji. Allah ya horar da zuciyarsa akan yana jin daɗin bin Allah. An gane yayi. Kuma Allah ya ɗora shi akan ya guji saɓan Allah. To akwai wani kuma haƙurin bayan nan. Menene ɗaya haƙurin? Shine haƙuri a bisa cutarwar halittar Allah. Hakan nan baka ji ba baka gani ba, a ƙirƙiri ƙarya a ma, ko kuma a ƙirƙiri adawa da gaba a ɗora. Wannan shi ma sai an yi haƙuri, shine bi sabar ɗin. Wata wasu bil marhama, kuma sai ya zama daga cikin waɗanda suke yin wasiceniya da jin ƙan bayan Allah. Wato ƙoƙarin jawo wa mutane wani abu da za su ci gaba, kana tausayinsu, to mumini ya zama cikin irin wannan. Allah ya ce:
أولئك أصحاب الميمنة.
To irin waɗanda muka lissafo ɗin nan, in an je lahira su ne ashabul maimana, su ne ‘yan hannun dama, shine maimana ɗin. Ashabul yamin da suratul waqi'a take magana ko? To nan ma maimana ɗin ma'abota hannun dama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. To wanda ya haka yana daga cikin ashabul maimana.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Waɗanda suka yi kafirci, suka ƙaryata ayoyinmu, wallazina kafaru bi ayatina, wanda suka kafircewa ayoyinmu, to waɗannan kafirai hum ashabul mash'ama, su ne ma'abota hannun hagu. Wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ha umu qra'u kitab ya laitani lam uta kitabiya, lam uta kitabiya. To wannan ashabul mash'ama kenan, yan wuta, Allah ya kare mu.
عليهم نار مؤصدة.
Wutan nan da take rufi bayan rufi ta tabbata gare su, tana jiran su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
والشمس وضحاها.
Wannan sura, surar Shams, kaskon rana kenan. In an ce rana, shi ba shi ya ce rana. To akwai ashams da Larabci, Bahaushe rana yake cewa. Akwai alyawm, wunin gaba ɗaya, Bahaushe yana cewa ranar kaza, shi har yanzu a rana yake. Akwai annahar, hasken da yake baiwa shamsu haske, shine annahar. To shi dai Bahaushe dai rana yake cewa. To ita wannan shamsu, kaskon rana kenan, makiya ce, a Makka aka saukar da ita, tana da ayoyi guda 10. Allah Tabaraka wa ta'ala yana rantsewa da abin da ya so ya rantse. Ya rantse da dare, ya rantse da rana, ya rantse da hantsi, ya rantse da ɓaure. Inda ma muka baro rantsewa ya da garin Annabi. Kuma ya rantse da Annabi Adamu, ya rantse da Annabi Ibrahim, ya rantse da Annabi Adamu, ya rantse da manzon Allah, ko ya rantse da Annabi Adamu, ya rantse da ƴaƴan Annabi Adamu. Shine inda aya da muka, sura da muka baro kenan, la uqsim bi hadzal balad. To wannan kuma Allah ya ce wa shamsi, na rantse da kaskon rana, wa duhaha, da kuma ɗagawar hantsinta. Can gaba za ka ji kuma ya ce ya rantse da wa duha ɗin kuma hantsin kurin Allah ya rantse da shi. To Allah ya rantse da kaskon rana, ya rantse da ɗagawar hantsinta.
والقمر إذا تلاها.
Na rantse da farin wata, idan rana ta faɗi sai farin wata ya biyo baya. To shi ma farin wata ɗin na rantse da shi idan ya biyo rana in ta faɗi.
والنهار إذا جلاها.
Kuma na rantse da hasken da yake baiwa rana haske.
Shi hasken ma da yake tajalli ga ranar ta haske, ai ba take hasken ba, akwai nahar ce take tajalli a cikin rana, to sai ta haske. To na rantse da nahar din idan ta bayyana hasken rana.
والليل إذا يغشاها.
Kuma na rantse da dare idan ya lulluɓe, ranar ta tafi, sai dare izo, sai a yi duhu, shi ma daren lambarsa ta fito. Na rantse da shi, in ji Allah.
والسماء وما بناها.
Wasama'i, na rantse da sama, wa ma banaha, da abin da ya gina saman. Allah, shi Allah ya rantse da Allah. A shi ne wasama'i wa ma banaha. An yi Allah dan Allah, Allah shi ne ai. Ya wani yana kirari ga Allah, yana Allah dan Allah, Allah, Allah dan Allah. To shi Allah ya rantse da Allah, kuma Allah ne Allah. Eh, wa ma banaha, to wanda abin da ya gina sama. Wa sama banainaha bi aidin wa inna lamusiun. Wal arda farashnaha, ƙasa ɗin nan mu muka shimfiɗa ta, inji Allah. Sai ce kai fa ni mahiduna, wallahi mun iya, ni ma na yabi kaina da kaina. Wallahi kai faɗa a watan sura. Sai dai ce ya shimfiɗa ƙasa, yace wallahi mun iya, kai na yabi kaina da kaina. Fa ni'mal mahiduna, ma dalla da masu shimfiɗa su Allah kenan, shi kaɗai ne fa. Yawwa, yana to ma banaha, da abin da ya gina sama.
والأرض وما طحاها.
Na rantse da ƙasa ɗin nan, wa ma tsahaha, da wanda ya shimfiɗa ta. Na rantse da wanda ya shimfiɗa ƙasa, Allah kenan, ya rantse da Allah.
ونفس وما سواها.
Sai na kira ya ce na rantse da nafsu, rai kenan, nafsu wa nufusin nasi, rayukan mutane, wa ma sawaha, da wanda ya daidaita ta, bil qudrati, da iko, shine Allah. Allati aujadadha, ƙudurar da ta samar da nafsu ɗin.
فألهمها فجورها وتقواها.
Kuma a cikin wannan nafsu, rayuka, Allah ya kimsa wa wannan rayuka, in ta kangare shine hakikatan, in ta ji tsoro shine hakikatan. Sai dai ladabi a danganta alhairi ga Allah, akasinsa a ce shaidan ne ko kuma shi wanda ya aikin. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya kimsa wa nafsu ta zama kangararriya in ya so ta zama kangararriya, ko ta zama mai tsoron Allah in ta zama mai tsoron Allah ita zuciya din. Na'am.
قد أفلح من زكاها.
Wanda ya ƙoƙari ya bi Allah, Allah ya taimake shi, ya sallama manzan Allah, ya bi ta hanyar bayan Allah da suka sada shi da manzan Allah, zuciya ta yi kyau. To wanda duk ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta, wallahi ya rabauta, in ji Allah. Shine qad aflaha man zakkaha, wanda ya samu tazkiya to ya rabauta. Kuma Alqur'ani babu tanaqudi. Wata sura can Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Nan kirari, mu ne su wani, mu muka iya kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, nan an hana ka. Amma nan tazkiya, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim. Kaga tazkiya wannan kenan, wanda ya zama ya samu tazkiya, ba kiburu, ba riya, ba sum'a, ba kaza, ba kaza, duk da shari, zuciya ta zama safa'ul qalb, at-tasawuf kenan. To wanda ya samu tasawufi, Allah ya ba mu tasawufi, shine tasawuf din. Qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyar to ya rabauta.
وقد خاب من دساها.
Hakika wanda ya turbide ta cikin barna, cikin wato laifuka, to lalle ya taɓe.
كذبت ثمود بطغواها.
Samudawa da shishigin nan nasu, su kabilar Samudu, sun sarefantar da annabinsu, shine Annabi Salihu.
إذ انبعث أشقاها.
A dalilin wannan taguwa da aka ce yau ta sha gobe su sha, sai suka tura wanda yake ana kiransa Ƙudaru ɗan Salifu, Cewa ba su yadda ba sai ya kashe wannan taguwa ɗin. Shine sun aika ashaqaha, fitinan nan cikin su mafi tsiyata.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Lokacin da suka nemi wannan mu'jiza, ya ce hazihi naqatul laha shurbun wa lakum shurbu yawmun ma'lum, cewa ga taguwa nan ta Allah, yau ta sha, gobe ku sha. Allah ya ce Annabi Salihu gaya musu haka. Faqala lahum rasulullahi, sai ma'aikin Allah na wannan zamani shine Annabi Salihu. Wannan rasulullahi din ba Muhammadu Rasulullahi ke ne ba, Annabi Salihu shine wato ma'aikin da Allah ya turo wa Samuda, wato Samudawa. Yace naqatallah, wannan taguwa da nake gaya muku taguwa ta Allah ce, ku ƙyale ta, kar ku soke ta da wani sharri. Wasu kuyaha, da abin da take sha, ku bari ta sha, yau gobe ku sha. Ana nan ana nan sai ga ba za su yi haƙura ba, suna so su yi haddama da babakere su ƙwace mata haƙƙinta. Shi ko daman duk mai ƙoƙarin ƙwace haƙƙi to ba ya gama lafiya.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Abin da ya gaya musu sai suka sarefantar da shi, suka ce ba gaskiya ya faɗa ba. Faƙaruha, suka soke wannan taguwa. To da suka yi haka kuma ga sakamakon Allah, fadamdama alaihim, Allah ya dama dama da su. In an yi dalla dalla ko Allah ya kwankwaɗe su ko Allah ya hallaka su, shine fadamdama alaihim, Allah ya kife su da duwatsu, shine rabbuhum, ubangijin nasu, da azaba, bi zambihim, saboda wato dalilin zunubin nan nasu. Fasawaha, Allah ya daidaita su, shafe su kawai, shine fasawaha din. Amma hum biha, ya gama nike su da wannan azaba din. Kuma fala ya khafu ubaha.
ولا يخاف عقباها.
Baya jin tsoron. Allahu akbar, shine fala ya khafu ubaha. Idan an yi abu kaza, an zaka ga masu neman haƙƙin ɗan adam sun ce ai ba su kamata ba, sai an kai ƙara kotun kaza dan a tafi kotu appeal, a tafi Supreme Court. Ko kuma mutumin da ya wani abu zai tsammani to kada fa ƴan uwan su wani su zo su yi gayya, ya kamata fa a saurare. A shi Allah ba haka ba ne. Fala ya khafu ubaha.